Isar muku da saƙo. Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Menene wannan hadisi yake alakanta mana wa'azinmu da muke akan a'rad, mutunci? Mutuncin musulmi haramun ne ka ci. Daga cikin hadari da illa da sharrin da gulma take kawowa, yanzu yanzun nan wane zai zo ya zauna ya same ku kuna faɗin kalmomin alheri da yabo akan wane, yana zuwa sai jefa muku bam ƙwaya ɗaya na gulma, sai ce wanan da yake luwaɗi. Yana faɗin haka sai ku ji duk waɗancan alheran da ku ne kuka yi faɗin su, ku ne kuke zayyana su, ku kuke yabon shi a kai, sai ku ji zuciyarku da tunaninku gaba ɗaya gurɓata a kan shi gaba ɗaya, sai ku ji ba kwa ƙaunar shi. A nan wannan da ya zo ya kawo gulma, jinin mai gulmar ya ci, jinin mai gulmar ya zubar, mutuncin shi ya ci. Don haka a daidai wannan gabar ne barna ta zubar da mutunci ke bayyana ga wanda aka yi gulmar shi. Don haka dukkan wanda ka yi gulmar shi, ka ci mutuncin shi, ka zubar mishi da gulma, ka zubar mishi da mutunci. A'a, zuwa aka yi ana faɗin cewa kai ka ga wane yadda ya tara talakawan anguwarsu ya ciyar da su, sai wani ya ce, a yo, amma kun san ina yake samun kuɗin? Kawunan yara ne yake ɗinkewa a buhu yana zuwa yana kaiwa gari kaza yana siyarwa. Wannan magana da za a faɗi, mutuncin shi aka zubar, sannan aka ɓata wannan mutuncin alheri da ake ganin ya aikata. Don haka jama'a, wanda diye gulmar wani ya tabbatar da cewa ya zubar mishi da mutunci. Zubar da mutuncin musulmi kuma haramun ne da nassin ainihin wannan ayar. To yau daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta, jama'a, wani yana nan ya kewaya, ya shiga, ya fita, ya kai, ya komo, ba abin da yake yi sai me? Sai taɓa mutuncin al'ummar musulmi, mazansu da matansu.